Ga yadda za mu karanta kalmomi da suke da wasalin A da kuma harafin Y a gabansu. Yadda za mu furta, sai mu ce A, A. Yanzu idan muka ga ga D, ga A, ga Y, sai a ce day, day, rana kenan, kamar ranar Laraba ko Juma'a. Idan muka ga L a nan, ya zama lay, lay, yin ƙwan kaza shine lay. Idan muka ga H, yawwa, ga H, ga A, ga Y, ya zama hay, shine bunu ko yayi wanda ake yin bukka da sauransu, hay. Idan muka ga STAY, ya zama stay, stay, shine ka tsaya a guri ko ka jira, stay, stay. Idan kuma muka ga WAY, ya zama way, shine hanya, way, way. Idan kuma muka ga R, RAY, ya zama ray, shine yanayin hasken rana yadda yake haskowa, ray, ray. Idan muka ga PLAY, shine play, wasa ko yin wasan, play, play. Idan muka ga CLAY, ya zama clay, clay, wani yanayi ne na ƙasa wanda ake abinan tukunya da shi, shine clay. Sannan idan muka ga PRAY, ya zama pray, shine yin addu'a, pray, pray. Idan muka ga TODAY, ya zama today, today, shine yau, today, today. Idan kuma muka ga PAY, ya zama pay, shine a biya kuɗi in an siya abu, pay, pay. Idan kuma muka ga HOLIDAY, ya zama holiday, holiday, shine hutu, holiday, holiday. Idan kuma muka ga DELAY, shine ɓata lokaci, delay, delay. In dai kuka kalma da wasalin A da kuma harafin Y, sai ku ce A. Wannan shine yadda yake a phonetics, wato pronunciation ɗinsa. The effort is brought to you by Phenomenal Success Academy. +234 8182 669099. Love you. Bye for now.